الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، سيما بقية الله في أرضه صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. رب سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, a gurguje wannan jawabin ai su malam da suka tashi daga nan wurin ai sun kammala shi. Cewa ɗan IM yadda ya kamata su kasance shine cewa na farko dai kullum mukan yi ƙoƙari mu tattar da kawunan mu cewa mu sani wannan aiki ne na taimaka ma mujaddadi. Zamanka a cikin wannan forum ɗin bai bambanta ka da sauran forum forum daban-daban ba. Duk dai a ƙoƙari na taimaka ma wannan bawa na Allah wanda Allah ya tayar ma al'umma domin samun tsira da duniyar lahira. A gurguje shi ɗan IM Production ya fahimci wannan. Na biyu kuma, kamar yadda aka gani yanzu ana mu'tamar, ana kaza, ana kaza, ana so ne ya zama duk abin da ake yi ana yin sa ne bisa an san abin, bisa ilimi. Wannan na sha faɗin wannan, nake cewa su sai da bizullah su ne suka fidda daga kuɗin aljihunsu suka tura mutane suka je suka yi karatu, suka samu horo, kuma suka dawo kuma suke horarwa. To amma alhamdulillah zai abin da ke gudana yanzu muna ganin cewa insha Allah wannan abin da sai suka yi to yanzu ya fara aiki, saboda ko ba komai a nan muhallin da muke zaune yanzu ana wannan mu'tamar din babu ɗaya daga cikin wa'ancan malaman, amma kuma kasantuwan wa'anda duk suke wannan suna zuwa suna fuskantar wa'annan malaman ne suna ba su karatun wannan. Kenan kaga wannan ya nuna mana kenan ana ɗaukan karatu, ko da ma adadin masu ɗaukan sun karanta, to ana samun karatu, ko ba lura ba. So za ka cewa menene ya fifita ɗan uwa da sauran al'umma? Idan aka ce IM Production, misalin bari mu takaita mu ce misali wanda suke shirya tamsiliyoyi da fina-finai a harkar nan, ko ba lura ba. To me bambanta mu da sauran masu fina-finai, tamsiliyoyi na sauran al'umma shine cewa mun muna masa kallon ibada da addini, sannan muna ƙoƙari ne muga cewa mun yi duk abin da za mu yi wanda bai kauce ma addini ba. Isar da sako ne da unwanin cewa ba za a aikata abin da ya kauce ma addini ba. Bisa wannan duk abin da muke akan samu ƙoƙari mu ɗora tunanin mu akai, ko ba lura ba. Saboda ka ɗan IM ya kamata ya san me yake yi kuma ya ake yin wannan abin, ya za a iya yi shi bisa ilimi, ba bisa kawai ko ya ga ana yi ba ne ko an burge shi ne ko kaza kaza. A'a, yayi ƙoƙari ga cewa yana abin da yake bisa ya san abin da yake, ko ba lura ba. Sannan kuma ya riƙa tambayan ko kuma ya fahimci cewa akwai ka'idojin addini. Ina ga yana daga cikin ma abin da ya sanya akwai wani babba a shi IM Production da wata rana ta mata magana, ba sani ba ko a nan muhallin ne, sai ke cewa yan uwa ba za su iya yi fim din da zai samu kasuwa ba. Eh, saboda su yanzu kaman masu fina-finai a wannan zamanin yanzu a namu area ɗin, Nollywood ne ko Kannywood ne ko ma menene wood ka ce mishi ko, to za ka cewa suna kallon kawai me za su yi samu kasuwa, kuɗi kawai suke nema. Abin da suke ya da ya sama ya yi daidai da al'adar su, ya yi daidai da addinin su, ba abin da ya dame su menene, suna kallon me ya bukatun al'umma ɗin nan. So sai suke ƙoƙari su gamsar da al'umman dan su karɓi kuɗin al'umma din. Ba shi kenan ba. Yanzu na wani mai magana ke cewa akwai lokacin da wasu suka zo suna neman a ba su Hausa film. Duk abin da aka nuna masu kawai sai su ga American film ko Indian film ne ko Maguzawa film ko yan kudu film, babu Hausa film. Kuma gaske ne haka din ne. Na san wani program da muka yi a Bauchi, akwai wani shi dan Hausa film ne ya zo ya jawabi ya ce kwata-kwata yanzu ba Hausa film ake yi ba. Domin abubuwa duk da ake yi sun saba ma ka'idan ɗabi'u da halatayya da tarbiyya da al'ada ma ta Hausawa, ko ba lura ba. Har ma yake cewa yanzu misali a cikin duniyar Hausawa ina aka taɓa ganin ciya da yaro da yarinya suna waƙa suna rawa? Al'adar Bahaushe babu. Yace amma Hausawa na waƙa, fula abin nan yake ce mishi, mata na waƙa, amma za ka san mahallan waƙan su a wasu mahallai ne na daban. Na farko akwai dandali ko wannan kuma taron mata ne yasu yasu suna dan tsalle tsallen su suna waƙoƙin su yasu yasu. Su ma maza suna koma gefe can su ma su yi wani irin nasu tsalle tsallen su yi wannan, amma ba taɓa wai a duniyan Bahaushe ba a ce da budurwa da saurayi suna waƙa, amma ya ce masa Hausa film, ko ba lura ba, amma sun ce mishi Hausa film. To shi yasa ma kaga masana Hausa wanda suke karatun Hausa din Don sun haɗa ilimi guda biyu. Na farko, akwai ilimi da suka samu tun a lokacin leƙen asirin rusa daular ɗan Fodiyo. Sun tattara bayanai da ɗabi'u na halattayyar mutane. Bisa wannan kuma sai suka zo suka duba wane ne Bahaushe bayan rusa daular ɗan Fodiyo. Sai suka tattara, sai suka samar da masana Hausa a can kasashensu don bukatunsu. Shine sai aka ce musu, ai ana Hausa fim. Sai su ce bari su zo su ga ina Hausa fim yake. Sai suka zo ga babu. Kawai ana gutsuro can, a gutsuro nan, a haɗa da wancan, a haɗa da wannan, a tada wani fim a sayar, mutane su saya. So psychologically kawai suna duba meye bukatun mutane a wannan lokaci ɗin. America film sun bata abin da suka bata, Indian film sun shigo da nasu, waye film sun shigo nasu, sun karɓa cikin al'ummar mu. So duk abin da za ka yi, in baka yi irin na wa'annan ba a cikin al'umma din, ba daidai kake yi. So kaga muna da wani aiki, nake so in ce mana, gagarumi a gaban mu. Malam juyin juya hali yake so a yi a duniyan fim, kuma malam ya isharori, ya yi bayanai, ya yi irshadodi daban-daban, kuma ya ce a ƙara ƙaimi, a yi haƙuri, a yi kaza. Su malam duk sun faɗa wannan a gaban malam. Faɗa ya ce, na san malam kita, na san yanzu kuna fama da matsalan kuɗi ko kuna fama da matsalan kaza, kuna fama. Ya ce malam sai ya ce ƙarshe cewa mana ku yi haƙuri, insha Allah kowane abu zai warware nan gaba, sai kun fi kowane ɓangare.
Salawat.
Wannan jawabin malam ya yi shi lokacin da muka yi mu'tamar a Darul Rahama, muka zo muka ziyarce shi a matsayin shi mai jawabin karkarewa. Ya yi nasihohi, ya gyaggyara mana, ya haskaka mana duk abin da ya kamata mu la'akari da shi da abubuwa dai daban ta fuskoki daban. Kan sai da fila zai maka magana minti 45, amma sai maka sai in ka ɗauki magana kana da saka ɓangarori ne daban-daban. Ya taɓa tarbiyyanka, ya taɓa iliminka, ya taɓa yadda ya kamata ka kasance da sauransu da sauransu. Sai in kana sauraren shi cikin natsuwa, kana ganin gaba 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 ta maganganunsa, ko ba lura ba. Saboda ka muna fatan yan IM Production, idan zai yiwu, a riƙa samo irin waɗannan jawaban da su sai da bizilla na ruhin mutamar din, akwai su, suna nan, wasu na da su, wasu kuma ba su da su. A riƙa jin irshadin da sai da bayar. Malam na nufin hatta duniyan fina-finai a canza. To al'ummar da ta riga ta gafala, ta bar al'adanta, take aro al'adu, kuma waɗanda suka shahara a fina-finan suna yaɗa abin da kawai za su sayar su samu kuɗi. So gaya mun yadda za mu canza su. Muna buƙatar gagarumin sadaukarwa. Don wanda ya ce ba za mu iya samun fim ba da za mu sayar, dama ai kafin yanzu ya kamata mu cire kwakwalwarmu daga tunanin za mu iya fim ɗin mutane su saya, ba zai yiwu ba. Saboda su mutane abin da suke so daban, mu kuma abin da muke koya musu daban. Ko ba lura ba? Kenan kaga yanzu tsabagen sadaukarwa ne, yan uwa ne su tattara kuɗaɗensu, su ba da lokacinsu, su yi komi, su yi fim na wayar da kai, ma'ana su fitar da fim na koyarwa. A lokaci guda suna koyar da wasu darussan, a lokaci guda kuma suna nuna ya ake yin fim a addini. Wannan shi kawai zai taimaka mutane mu shigar da su ta hanyoyin duk da muka ga za mu iya da sauransu da sauransu, har mutane su dawo su karɓa. Don mutane za su karɓa duk abin da muke ganin kamar za su karɓa, za su karɓa. Gaskiyar magana, akwai wata kisa da aka taɓa bayarwa. Akwai wani fim da aka yi na Saki Uku, sunan shi Saki Uku. Ɗan uwa suka yi wannan fim ɗin, sai aka nuna shi, sai wani dattijo sai ya gani, ya ce gaskiyar da ya ga kallon fim tun da farkon ƙarshe, ya ce tun da yake bai taɓa kallon fim na talabijin ko na kaza ba daidai da minti 1, amma da ya fara kallon wannan fim yan uwa suka yi na Saki Uku, sai har ƙarshe, ya ce an yi amfani da ilimi mai zurfin gaske, domin an iya warware a cikin fim ɗin da hujjoji a aikace na saki uku zama ɗaya ba saki ba ne. Kuma aka kawo fannoni daban-daban da fahimtar sunna da fahimtar shi'a da kuma mecece fahimta ta daidai, ko baka lura ba. Amma a cikin fim da tun ya ce da irin waɗannan fina-finan ake, saƙon ke so isar kenan, ya ce da mu ma mun dinga kallon fim. Dattijo ne malami, ya ce da irinsu ake yi, domin kaga ya kalli fim ɗin bai ga tsiraici ba, sannan ya ji maganganu na ilimi, ko baka lura ba. To kaga wannan misali da za a ce mace ga kuma wani fim ɗin dan wasu ƴan uwan sun yi akan ko gulma, ko sun yi akan tsegumi, ko sun yi akan kaza, zaka cewa zai iya karɓa hannu biyu ya je kunna ɗakin sa bai jin komai ya kalla. Amma ba zai iya ɗauko wayannan fina-finan da ake yanzu bai je sa ɗakin sa ya kalla ba, zai iya, don ba abun zai kalla sai shiriri ta, ko baka lura ba. Kenan kaga ƴan uwa suna da aiki gagarumi. So aikin da ke gaban ba ƙarami ba ne. Kar mutum ya ɗauka wai ai tamsiliya ce, ana ba da dariya, ana waye. To dama ai salo ne na isar da sako cikin nishaɗi, nishaɗi a lokaci guda kuma isar da sako. Yanzu misali dan guntun fim nan da aka yi na hijabi ɗin nan, ko ai kaga misali wata magana ce ake so a gaya ma. To kuma mutane yaya suke so? Ga fahimtar wa'annan, ga fahimtar wa'annan, ana tafka muhawara. To wannan Yana da wuya yanzu ka je ka sashi kasuwa ka ce a saya, mutum ya saya, ba su sayi. Sai dai ko mu sake shi a sararin samaniya, ko a sa shi a YouTube, a sa shi a kaza, a sa shi a kaza, a sa shi a kaza. A lokaci guda kun san abin da muke tsoro, duk abin da muka saki, to masana da ƙwararru su kuma zo sa shi gaba. Ka san in kai fim ko, to mutane da yawa kowa da kallon da yake ma. Masanin fim zai tsaya ya ga kana da ilimin sanin fim ɗin da kai wannan abu, ka yi kuskure wuri kaza, ka yi baka yi kaza ba, baka samar da kaza ba, amma ka yi ƙoƙari wuri kaza. Shi wannan analysis din zai wa fim ɗin. Wani kuma mai neman sako, shi saƙon kawai zai kalla, me a cikin fim ɗin, me saƙon da ake so a isar, shi ta wannan kawai zai kalli wannan. Wani kuma a'a, su ne da suke acting ɗin, yaya suke acting ɗin, sun iya ko ba su iya ba. So kowa da irin kallon da yake masa. To mu normally, gaskiyar magana, muna so mu tattaro dukkan wayannan abubuwan mu haɗa su. Na farko, mu bayar da sako. Na biyu, mu yi acting da yake ce ma acting. Na uku, mu yi production ɗin da aka ce masa production wanda ya cika quality ɗin da sauransu. Misali, a ce komai namu ya ranga ɗauko, hotuna sun yi kyau, dialogue ya yi, saƙon ya isa, actors ɗin sun yi kaza kaza, amma ba a keta hurumin Allah a ciki ba. Kun san ku ba ƙaramin aiki ba ne, ko ba lura ba? Shi ne duk abin da ake yi za ga cewa ban bar malamanmu a baya ba. Idan aka yi, aka yi, aka ji a durkusa a ce akar makallahu, batun kaza muna so mu yi kaza, yaya kaza yake? Sai ce ku kiyaye kaza, ku nisanci kaza, babu laifi, kuna iya yin kaza maka ku yi kaza. Shikenan. Dama amfani malamai kenan ko? Wata malaka yana cewa idan za a hau jirgin sama, ya ce in kuka gani a gaban nan flight desk, yaya kun hau jirgin? Yace ba kun hau ba ko? Yace yawwa, amma in kuka gani can cikin fasinja ina zaune da rawani na da ba ina zaune. Kaga misali in na ga an kikir kikir an tauda wasu katan ɗin kwalaben giya, sai in ce a'a, ba a tafi, ba a ɗaukan giya a jirgi, a sauke. Yace ni nan na sani. In na ga wata ta shigo ba hijabi, ce a ta sanya hijabi ta yi shigo ta zauna. In na ga kaza, ya ce kaza daidai ne, kaza ba daidai. Amma ya ce ni ne zan zauna in injiniya kan tu abin nan in tuka jirgin, ai kaga ba fasinja ko ɗaya ba zai ba, ya ce ba ɗaya da zai zauna. Saboda ba muhalli na ba ne ba. Amma zan koma bayan mai tuƙi in ce mai ga yadda ake, ga yadda ake. Ma'ana kenan akwai halal, akwai haram. Sai in nuna masa me halal, me haram, shi kuma ya tuka jirgi. Shi tukin jirgi ya iya, ni kuma na san halal, na san haram. Sai mu haɗu, sai mu tafi. Sai a kwashi fasinja, sai a ɗauke su lafiya, sauke su lafiya. Haka ne ko ba haka ba? To a IM Production haka ne. Ana so ne a yi revolution ɗin fina-finan al'ummar nan gaba ɗayansu, a canza musu tunani cewa mu musulmi ne kuma muna da ka'ida ta addini. Kar mu zama kamar al'umma wai mu addini daban, wai rayuwa daban. To ta IM Production sai mu yi wannan. So muna fatan yan uwa su zama sun fahimci irin wayannan tunani na cewa a yi aiki cikin sadaukarwa, ko ba lura ba? Yanzu sadaukarwa ake, wahala za a sha sosai. Babu laifi, kamar yadda Malam Yasir ya faɗa cewa a cikin abubuwan da ake yi kana iya koyon wani abin da za ka iya maida shi kuma kana iya zama sana'a ka samu taro sisi. Amma a lokaci in dai za ka yi ma harkar nan aiki, to sai dai ka samu taro sisin a gefe ka zo ka kashe ma harka. Ita harkar yanzu ba ta kai ga yanzu za ta iya baka kuɗi ba, gaskiyar magana. Sai ma ta amshi kuɗi a hannunka ko ta amshi lokacinka, ta amshi infakinka, ta amshi kanka da kanka, har ma ta ba da ranka a ce wane shahidi. Haka ne? To kaga wannan shine tunaninmu, gaskiyar magana. Saboda ka IM Production akwai aiki gaban mu mai girman gaske. Kuma kar mu manta al'ummar da muke rayuwa a cikin tana da matsala da abubuwa da yawan gaske. Za ka tarar cewa duk ƙoƙarin, duk gudunmawar da ke ba al'umma, ita al'umma ba ruwanta da gudunmawar da ke bayar, balle ta baka gudunmawa. So take ma ka gama abinka kuma ka bata. Ko ba haka ba ne ba? To maimakon misalin kai in ka sadaukar da lokacinka da iliminka da kwakwalwarka da komai, ita kuma al'umma ta sadaukar da dukiyanta zuwa gare ka don ka ƙara ƙaimi, ka taimaka mata, ka sa mata abin kirki. A'a, ka gama amfani da komai naka kuma ka fiddo gajin kuma ka ba su. Haka suke tunani. Yanzu da za mu je mu gayyato wani mun mai zo ya shigo nan mu ce to ga wani fim za mu yi, so yake in mun gama shooting a ce mai to ga wannan ko a biya shi. To mu kuma ba haka ba ne ba. Shinkafa muke ci da wake ko giri babu. Ko baka lura ba? Kila ma yanzu a je wurin program za ka kawo kanka ƙarfe kaza. Ko in baka zo kuma ka faɗa wai kana ina har yanzu. To mu duk haka muka saba. Ko ba lura ba? To muna fatan yan uwa za su sanya sadaukarwa awwalan, na biyu sanin abin da suke yi, na uku su sani cewa suna taimaka ma jagoran harka ne wajen samun canjin juyin juya hali hatta a duniyar fina-finai da tamsiliyoyi. Da fatan Ubangiji Allah ya kasance tare da mu ya kuma taimaka mana. Allah ya ƙara ma jagoran mu lafiya. Allah ya girmama ladan shahidan mu. Allah kuma ya ba mu sabati akan tafarki. Allah ya taimake mu da taimakonsa, ya tausaya mana tausayinsa, ya ba mu ikon taimakon wannan bawan Allah mu rayu, mu amfana da taimakon da muke masa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.